A ru'iya ne muna tare da Shehu Ibrahim. Sai nake karanta masa, na zo kan wani baiti da nake cewa, "Ya Rasulullahi, kai ne masanin Allah tun Allah ba shi da suna Allahu." Sai ya ce, "Kai, kai, kai, maganan nan ta yi girma."
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da wani zama na musamman da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa waɗanda ake cewa sha'irai, wato masu yabo a addinance, wato masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin, yayin da wasu su kuma ke yabo ga shehinai na ɗariƙa. Kamar da kuka sani, aikin hukumar Hisba ne da hukumar tace fina-finai yaƙi da dukkan abin da ya ci karo da addinin Musulunci daidai gwargwadon iyawarsu. Duba da kasancewar wasu abubuwa sun shigo cikin batun yabo, an samu mutane kala-kala suna yin yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da salo mabambanta. Kowanne na yin ainihin yabo da irin sigar da yake ganin zai iya yi, ko zai iya amfani da kalaman da yake ganin zai iya yi. A cikin masu yabo akwai waɗanda suke da ilimi, daga cikinsu akwai waɗanda suke yi da ka ba tare da wato ilimi ba. Tare da kasancewar wannan yabo ɗin magana ce akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka so ka iya cewa mutum ya zo na yi waƙa ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yake waƙa asalin ta halal ce, to amma wanda ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fa wannan yabo da yake yi ibada yake yi, domin yana yaban fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani azanci na magana. To bisa wannan kenan dole ne duk wanda zai yi manzon Allah ana buƙatar ya zama mai ilimi. Bayan yana da ilimi, yana da kyau ya zama mai lafiyayyen aƙida. Baya ga haka, yana da kyau ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye abin da zai faɗa a cikin ainihin wannan yabo nasa. Hakan ce ta sa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wani zama da musamman tare da masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama domin wato ba su shawarwari game da kiransu ga su gyara harsunan su, su nisanci yin amfani da wasu lafuzza waɗanda suka ci karo da addini, ko kuma yin magana da sunan yabo wacce ta ci karo da addinin Musulunci a dunkule. Wannan shine abin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake nufi a cikin maganarsa, ko da kuwa bai fito ya faɗi wasu abubuwan ba, amma dai ishara ta ishi mai hankali ganewa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku wannan bidiyon wanda muka samu a shafin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man walahu. ES na hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, mataimakin babban kwamanda ɓangaren operation, Dr. Mujahideen Dr. Aminuddin Abubakar, mataimakiyar babban kwamanda ɓangaren abin da ya shafi mata, Dr. Hadiza, Sheikh Sagir Suleiman, manyan sha'iranmu masu madahu da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koda addinin Musulunci, muna muku barka da zuwa wannan hukuma ta Hisba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka shina, hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Al-Mustapha da kuma hukumar Hisba ta jihar Kano, mun haɗa gwiwa domin ƙara inganta harkokin fasaha da madahu da kuma tsabtace harshe a lokacin da ake gabatar da madahu ko. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man walahu. ES na hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, mataimakin babban kwamanda ɓangaren operation, Dr. Mujahideen Dr. Aminuddin Abubakar, mataimakiyar babban kwamanda ɓangaren abin da ya shafi mata, Dr. Hadiza, Sheikh Sagir Suleiman, manyan sha'iranmu masu madahu da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koda addinin Musulunci, muna muku barka da zuwa wannan hukuma ta Hisba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka shina, Hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Al-Mustapha, da kuma hukumar Hisba ta jihar Kano, mun haɗa gwiwa domin ƙara inganta harkokin fasaha da madahu da kuma tsabtace harshe a lokacin da ake gabatar da madahu ko yabo ko kuma abin da ya kama da haka. Mun shina cewa ita waƙa tsohon abu ne mai tarihin gaske, har ma masana sun kasa tantance wane mutum ne na farko Allah ya ba shi fasahar da ya fara tsara waƙa. Kuma waƙa an yi amfani da ita a fannoni daban-daban tun kafin zuwan addinin Musulunci. Kamar da kuka shina, ba a san al'adun Larabawa da zamantakewarsu a rubuce a wani littafi ba, face an san wannan ne ta hanyar irin waƙoƙi da aka tarar nasu. In mutum ya duba Shu'ara'ul Jahiliya, juzu'i na 1 da juzu'i na 2, zai ga wato ta nan aka gane al'adan Larabawa, saboda samun fitattu gogaggu waɗanda suka yi amfani da harshensu wajen ko koɗa kansu, ko koɗa ƙabilarsu, ko koɗa garinsu, ko koɗa al'adarsu, ko fito da jarumta, ko yi wa mata waƙa, ko dai wasu abubuwa na jarumta. Wannan yasa za ka ga abin da ya fi komai yawan suna a Larabci akwai zaki. Zaki yana da cikin abubuwa masu suna da yawa. Zaki, saboda yawan koɗa shi da ake, za ga sunayen zaki suna da yawa. Na biyu, za ka ga sunayen takobi, shi ma yana daga cikin sunaye masu yawa. Na uku, za ka tarar da sunan mata da siffofinsu da kamanninsu yana cin abubuwa masu yawa a cikin waɗannan waƙoƙi. Da haka ne duk wanda ya zo da fasaha ko hikima ko dabara, Laraba sai su ce mawaƙi ne. Wannan yasa suka yi ta jefawa Annabi alaihi salatu wasalam wannan kalma. Allah ta'ala cewa ma huwa bisha'ir, ba mawaƙi ba ne. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ta'ala ya ta faɗan cewa bai koya masa waƙa ba, ba aikinsa ne waƙa ba, wala huwa bikahin, ba sha'ir ba ne, ba kahin ba ne, ba sahir ba ne. Allah ya ta kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har Allah ta'ala dai ya fito a cikin Suratul Shu'ara, sura ce guda Alqur'ani, Suratul Shu'ara, ya bayyana matsayin addinin Musulunci game da waƙa, ya kasa mawaƙa kashi biyu. Yace wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati. Sai Allah ta'ala ya togance cewa akwai mawaƙan da Allah ya gamsu da su, ya yarda da su, kuma saboda amfani da fasaharsu da dabararsu da hikimarsu wajen koɗa addinin Musulunci da kuma wato kira zuwa gare shi. Wanda yasa aka samu fitattu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai Hassan bin Sabit, yana cikin waɗanda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa baitinka ya fi musu ciwo fiye da saran takobi, kuma yana cewa kai musu farmaki da ƙasidunka, wato Jibril yana tare da kai. Jibrilu fa yana tare da Hassan bin Sabit, kuma ya ce saran da kake musu da baitukanka ya fi saran takobi. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka sa masa kujera, ya wannan mashahuriyar kasidar tasa, wanda a farkon ta yake cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu fa inda Allahi fi zakal jaza'u, hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhul wafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Jibril yana tare da kai. To haka nan kuma akwai Abdullahi bin Rawaha, shi ma yana ci, akwai Ka'ab bin Zuhair, akwai Khansa. Waɗannan duka ana kiransu shu'ara'un Nabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka yi wannan abin nan. To wannan ya ci gaba al'asr al-Abbasi, al'asr al-Umawi, haka abin ya ta tafiya, ya ta tafiya, ana samun wato mawaka, wasu su yi wa sarakuna, wasu su yi wa attajirai, wasu su yi wa kabilansu, wasu su yi na fasaha, wasu na zambo, wasu na habaici, wasu na neman suna, wani su yi wa mata, wasu su yi wa kaza.
Har aka samu kuma waɗanda suka ware kan suka ce su ko manzon Allah za su wasa, wanda kun ga mai Alburda yana ciki, mai Shirini yana ciki, ga sunan da yawa waɗanda kasidunsu gaba ɗaya manzon Allah alaihi salatu wassalam suka koda, suka wasa addinin Musulunci. Sai malamai suka ga ashe waƙan nan dai ta fi saurin isar da saƙo ga al'umma. Don haka za mu ga babu wani fanni a cikin fannonin addinin Musulunci a iya sani na wanda ba ya amfani da waƙa wajen yaɗa shi ba. Mu ɗauki fannin farko, shine fannin Alkur'ani. Akwai ai Shaɗibiya. Shaɗibiya baiti ne sama da 1000 wanda Al'imamu Shaɗibi ya yi domin kozanta ƙira'o'in Alkur'ani a duniya. Ya ga cewa waƙa za ta yi amfani wajen kozanta ƙira'o'in Alkur'ani, wanda Shaɗibiya ta fito. In muka duba ɓangaren usulul fiqh, za mu ga akwai Alfiyatul Usul wanda Abdullahi na Gwandu ya rubuta, baiti sama da 1000, yana waƙe ilimin usulul fiqh. In muka duba ɓangaren nahawu, za mu ga akwai Alfiya ta Ibnu Mu'ti, akwai Alfiya ta Ibnu Malik, akwai Alfiya ta Suwiti. Wani yana cewa fa'iqatan Alfiya ta Ibnu Mu'ti, shi kuma ne ya ce fa'iqatan Alfiya ta Ibnu Maliki li annaha wadihatul masaliki. Kowa suka yi baitu dubu dubu. In muka zo ɓangaren mustalahul hadith, za mu ga al-Imam Suyuti ya wallafa baiti 1000 yana wasa ilimin hadisi, yana ilmul hadisi zu qawani na tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazani kal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu, lillahi hamdi wa ilayhi astanid, wa ma yanubu fa alayhi atamid, thumma ala nabiyhi Muhammadin khairu salatin wa salamun sarmadi. Fa hazihi alfiyatun tahki durar manzumatan dammantuha ilm al asar fa'iqatan alfiyatal Iraqi fil jam'i wal ijaz wat tisaqi. To haka nan muka da ɓangaren fuqaha, su ma sun yi amfani da wannan wajen ga Kurtubi nan yayi, ya ƙulu ya haya Kurtubi dari, shi ma yayi baituka wajen waƙe ilimin fikihu. Haka nan muka duba Misbahu, muka duba Ibnu Ashir, za mu ga irin waɗannan. Har a nan ƙasar izin Sheikh Muhammad Nasiru Kabara yana da abin nan, amarya ta rera ta ango ya rera, idan sun iya kadaran kadahan, idan ko ya kasa ta ko so ta ko ya kasa ka sa su cikin tarkacen tarkacen. Saboda haka an yi amfani da fasaha wajen gwallaza da yada addinin Musulunci. To lokaci yayi da baiwar da Allah ya muku da fasahar da Allah ya muku za a yi amfani da ita wajen tallata ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau da gwarzanta Musulunci da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya da raddi ga ilmaniyun. Kullum makiya addinin Musulunci canza salo suke yi. Dole su ma masu amfani da fasaha wajen kare Musulunci su ba su canza salo irin na zamani, a san irin barnar da ake yadawa da kuma wasu waɗanda suke yin waƙoƙi na fitsara da batsa, tasirin da suke da hanyoyin da suke bi abubuwan su yake karɓuwa da sauran irin waɗannan. So a cikin wannan shiri namu akwai abubuwa guda uku. Na farko shine a
Haka muka sami wannan bidiyon a shafin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. A taƙaice an ɗauko maganar amma ba a kai ƙarshen ta ba, wanda aka yi ne da cewa an yanko iyanan ne, ƙarashin bayanin yana gaba. Don da sauraro wannan ishin faɗa da malam zai fahimci inda malam ya dosa. Malam yana so ya tabbatar da waɗannan sha'irai cewa babu adawa tsakanin wato malaman addinin Musulunci da sha'irai, asali ma soyayya ce da girmamawa, kasancewa su mawaƙa ɗin suna yin wani abu wanda yake da daraja, yake da kima a cikin addinin Musulunci, shine yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai da'iman mawaƙa suna buƙatar, musamman sha'irai waɗanda suke waƙoƙin da suka shafi addini, suna buƙatar irshadi na malamai, suna buƙatar su gina waƙarsu akan tushe na ilimi da kuma aƙida lafiyayya. Kalamai na shirka, kalamai na bid'o'i waɗanda za su iya raba kan jama'a, wajibi ne mawaƙa su tsarkake harsunansu daga irin waɗannan kalamai. Sai dai ba ku ji waɗannan kalmomin a bakin Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba, saboda an katso wannan bidiyo ne. Domin kuwa in har dan faɗin irin waɗannan maganganun da malam ya ne a yanzu don ina musu muhimmancin abin da suke daga nan gurin ba zai ce komai ba, to wannan ba shi da alaƙa da aikin Hizba. Da wannan aka san cewa malam yana so ya tsaftace, yana so ya gyara kuskure da kwabar da take shigowa cikin harkar yabo, wanda hakan ba rasa alaƙa da abubuwa kamar haka. Abu na farko, shigowar marasa ilimi cikin harkar. Abu na biyu, gina waƙoƙin akan aƙidu mabambanta na mutane daga cikin ƙungiyoyin sufaye. Misali, wani daga cikin mawaƙa ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, zai iya gina yabansa a bisa aƙidu na ɗariƙar Ƙadiriya, yayin da wani su Batijjani ne, zai iya gina waƙoƙinsa a bisa fahimtarsa ta ɗariƙar Tijjaniya. A cikin ɗariƙar Tijjaniya ma, wanda ya raɓi faira irin su Fadar Bege kenan.
Zai gina waƙoƙinsa ne akan fahimta irin ta 'yan faira, kamar da duk wanda ya saurari jawaban Fadar Bege a fili ya san cewa Fadar Bege ɗan fairar Ibrahim Inyas ne. To duka wannan Hisba tana buƙatar ta tsaftace musu, ta gyara musu, domin daga cikinsu akwai waɗanda waƙoƙinsu sun ci karo da addini a fili, akwai waɗanda waƙoƙinsu sun ci karo da addini ne a ɓoye. Domin kuwa duk wanda yake saurara waƙoƙin 'yan faira zai ji abubuwan da zagin Allah da manzansa ne a fili, wanda hukuma tana matuƙar buƙatar ta kama ire-iren waɗancan mawaƙa domin ta hukunta su. Hakan ba zai tabbata ba sai ta sami haɗin kan su ƙungiyoyi na su sha'irai ɗin wajen tausasa su da nuna musu abin da ya dace, tare da ba su goyon baya domin kama makamantan irin waɗancan, kamar da hukumar Hizba ta nemi haɗin kan 'yan fina-finai domin kama ɓata gari da suke shigowa cikin harkar. Wannan hasashe ne nai, sai abin da ya biyo baya na jawaban Malami Ibrahim Daurawa a cikin wancan bidiyo shine zai tabbatar da hakan. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah saka hukumar Hizba da alkhairi da hukumar tace fina-finai. Ba shakka wannan haɗin gwiwa da aka yi tsakanin hukumar Hizba da hukumar tace fina-finai domin yaƙi da ayyukan baɗala da abubuwan da suka ci karo da addini, hakika abu ne da ya kyau sosai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki wannan tafiya. Amma game da mawaƙa, ba shakka dole ne a fito da wani misali wanda zai haska su sha'irai da kuma masu bin su kuskuren da ka iya shigowa ciki. Zan yi wannan ne domin wasu za su iya kallon abin da aka yi a matsayin kamar shishigi ko azarbaɓi ko kuma wani yunƙuri na daƙile su waɗannan sha'irai. Ba haka ba ne ba, a'a, gyara kayan ka ne ko kuma gyara kayan mu ne, domin shi wannan yabon duk musulmi yana son yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mai hanawa, domin an wa Annabi a zamanin sa, sahabbai sun yi, kamar da malam ya taɓa ku misali. To amma hakikanin gaskiya, a wasu lokutan masu yabo sukan faɗi wasu abubuwa a cikin waƙensu wanda ya ci karo da addini. Bari ba misali da wani abu, duk da yake ba a cikin waƙa akai ba. To amma Fadar Bege, wanda shine wanda zan sa muku bidiyon sa, yana magana ne akan inda ya samu waƙarsa da tarihin wato ko kafa ita wannan waƙa ta.
Ni duk gwagwarmayar da na sha ma a duniya da bala'i da menene, ni akan Shehu Ibrahim na shata. Ƙwarai kuwa. Aka yi gasan nan, ana ganin ni ne sha'iri a garin wanda ya fi kowa haske. To sai aka zo aka ce a yi waƙa tsakanin haifar Annabi zuwa annabta. To sai aka gaya min kamar ran Juma'a za a abin, sai aka gaya min ran Alhamis. Saboda haka ne ƙoƙari na naje da aka yi waƙar, sai na zama ni ne na zo na bakwai, ba fa na ɗaya ba aka maka Allah. Na bakwai na zo. Sai aka dinga, to ai kun ji ba, dama mun gaya muku wannan Fadar Bege din ba mawaƙin Annabi ba ne. Ba mawaƙin Annabi ba ne. Saboda haka shi mawaƙin Shehu ne, da waƙar Shehu Ibrahim ce ko ta Halifa Muhammadu Sanusi ko ta Shehu Tijjani, shine zai na ɗaya. Wallahi ina jin zafin maganar nan, sai na zo gaban hoton Shehu a ɗaki na. Na ce, Shehu, in dai ƙaunar da nake maka dan manzon Allah ne, Shehu Ibrahim, ka sa haske a harshe na wanda har a naɗe garin Wudil in na yi magana akan Annabi ba a isa a ƙara wata akai ba. To ka ji dalilin da ya sa na shiga halwa sai da na shekara ɗaya. Wannan baharin na daɗin da kake ji, Angon Sauda, baiti 136 ce. Sai da na yi wa Annabi baiti 136 shekara ɗaya na ina yi. Ran da na fito da ita sai na mafarki da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ya zo ya ce, Umaru, na zo jin wannan waƙa taka. Sai ce, Shehu, ka zo jin waƙa ta? Sai na tashi na ce, ai ka ganta, daman da ita nake kwana a ƙarƙashin gado na. Sai na ɗauko a ru'iya ne muna tare da Shehu Ibrahim. Sai nake karanta masa, na zo kan wani baiti da nake cewa, ya Rasulullahi, kai ne masanin Allah tun Allah ba shi da suna Allahu. Sai ya ce, kai kai kai, maganan nan ta yi girma, zo mu koma can, nan gurin ya yi sauro. Wallahi yana cewa zo mu koma can, sai na farka, sai na ji ɗakin duka sauro. Sai na ce, to wannan bacci nake ko kuma ido biyu ne? Eh, na tashi ina yanzu Shehu Ibrahim ya zo gurina. To daga nan na kammala waƙar, sai kuma ya sake zuwa. Sai ce, ai na zo in ji ƙarashin waƙar nan ne. Da haramin shi ya ɗaura harami na aikin haji, ce zan tafi gurin sai da sadati ne, ka bani kasidar, in naje zan kai masa in ce da gurin ka ne. Na ce to Shehu, na ɗauko na ya nannaɗe, har yanzu ina ganin yadda Shehu ya haɗa ta da kwagirinsa ya riƙe. Ya ce to sai mun haɗu fada. Na ce, Shehu, a dawo lafiya, ka ce ina gaida Annabi. To kaji, to ana haka, to sai kuma to Sharu sai iji wannan waƙar, sai ce a je a nemo min wannan mawaƙin duk inda ike, manzon Allah yake nema. To shine muka je muka haɗu da Sharif, ina jin kusan shekara ta 2003, 2003 kenan. Eh, to shine, to daga nan kuma to sai kuma icafe ni akan ma'arifa da ilimin annabin da waye, shine muke tare har yanzu. Eh.
Sai dama ai Lafiya gidan Sharif Sani Jambulo ne. To barke ma dole na ma wannan tambayar, me kawo ka garin Lafiya?
Eh, abin da ya kawo ni garin Lafiya, wato na yi kewaye mai yawon gaske ne ni da kyan gaske. Amma Lafiya, Allah ya sani, manzon Allah ya sani. Ba abin ba wani abu suka dan ni in ma zaka tambaya zaka ji an ce ni sha'iri ne wanda kwata-kwata ma ni abin duniya bai dame ni ba. Ba ka da abin da zaka burge ni. Ba ka da abin da zaka burge ni in ba annabi ba. To abin da ya burge ni da Lafiya, wallahi Allah ya sani, bayan Kano babu mutanen da na gaskata soyayyarsu da annabi irin mutanen Lafiya. Saboda su ne duk abin da ka faɗa na manzon Allah za su haɗe shi. Eh, ni ban ga wani mutumi maƙiyin annabi a Lafiya ba. Eh.
To sau da yawa zaka ga cewa ana samun matasa masu tasowa da ke da sha'awar yin yabo da bege ga manzon Allah. Menene shawararka gare su?
Eh, shawara ta gare su, duk wani mawaƙi na annabi, kar i yaban manzon Allah dan burge wani mutum. Kar i yaban manzon Allah dan i nemi suna, ma'ana neman ɗaukaka. Kar i yaban manzon Allah dan ya jingina dukkan wata buƙatarsa a cikin abin, ma'ana dan abin hannun mutane. I tsaya tsantsa kawai i yabi annabi. Saboda haka duk abin da ake nema zai samu. Mutum dai in ya baka gobe zai ma gori. Shi ko annabi bai taɓa bayarwa da gori. To ka nemi yarda annabi kawai ya karɓi abin da kake gaya masa.
Masu mu, muna cikin shirinmu ne na Bakon Nasira daga tashar Rediyo Najeriya na Precious FM da ke birnin Lafiya, inda muke tattaunawa yau tare da bakon namu Umar Abdulaziz Baba, wanda aka fi sani da Fadar Bege, wanda kuma ga duka alamu lokacin da aka ɗiba muna ya fara ɗaga mana hannu. Amma ba za mu yi ban kwana da kai ba, Malam Umar Abdulaziz, sai mun saurari baituka daga bakinka na yabon manzo, don aka ce a san mutum a san cinikinsa yawa.
Eh, to kafin in yi baitukan, akwai tambaya da kai ka manta baka mun ba.
Na'am.
Da na so sai na ga kamar zaka tambaye ni, baka tambaye ni ba. A'a, shi Sharif Sani shi kuma dan wace ɗariƙa ne?
Na'am.
Ai baka tambaye ni wannan ba.
To ban tambaye ka ba.
To Sharu Sani, kamar yadda wasu suke magana, ba a san ɗariƙarsa ba, Tijjani ne.
Na'am.
Tsantsa.
Na'am.
Kuma shehunsa shine Maulana Shehu Abul Fatai radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
A gurinsa yi komai.
Na'am.
Sannan kuma shehunsa na ilmul hadis, ma'ana ilimin shari'a, shine Shak Ibrahim Sale.
Na'am.
Sannan yayi karatu a gurin Shehu Atiku kuma na fiqhu. To kaji.
Amma duk ƙarin haske kenan akan To mu je gaba cika batun.
Eh, ƙarin haske. Wace za a yi ma?
Duk wanda za ka yi ɗaukowa.
To wace dai za a yi ma, faɗi.
To ɗauko mana Fadar Begen.
To. Ɗa ba shi mun dangi sannu Rasul barka dai, jara gamar maza abudu je ka abin ka kai ne dai, ki gudu tare naƙin makiya aikawa da sa'a dai, mai yaƙi akan taguwa sai Mahamudu sallalla.
Sama da Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege kenan ɗauke da ɗaya daga cikin baitukansa daga waƙar nan ta Fadar Bege.
Ta yin uwa masu kallo, duka mun saurara ko mun fahimta, ba na buƙatar in da ƙara cewa komai akan wannan, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.